Mai gida, ga mai gida Abdullah. Oga Keke madafar mu. To ashe dai, ashe dai, ashe ba abu kamata. Gaisuwar Abdul Keke wallani dai sai na tai. A muje giwa ka ɗarar magwanki ɗan baba. A da sauran kallo ashe idan ba kai ne ba. To bara ku ji mai agaji da gaske farin baba. Ya zamo hantsi ba giran da bai leƙa ba. Ga katangar sukari a radu to sai na ɗiba. Garkuwan talakawa gare mu kai ka zama babba. Wanda ke bayarwa gare mu bai san rowa ba. To murucin dutse fitar ka babun zace ba. A dukan makiyan Keke walla ba su da ko tsinke. A ranan na ga su o'o an gamo sun bi ta yanke. A da saura, da saura, da sauran ku da sake. Sai ku ƙaura, ku ƙaura, ku ƙauran ku da gaske. Dan uban mu idan ya fito ba kwa ga da kyawo ba. Mai hannun bayarwa ba zai kamar mai rowa ba. To mu je dai zaki cikin dawashi sarki ne. Abdul Keke ka zama gwani uban maza, shi mai taimako ga al'umma ne gaba ɗaya. Abdul Keke ka zama gwani uban maza, shi mai taimako ga al'umma ne gaba ɗaya.
Uban tambura na Keke zangai da uban maza. Idan keke na guri to ai dole na zo kusa. Baya dai keke tun da ka ɗau wasu 'yan maza. Ya zamto dole keke in yi maka baituka. Ka bawa uwa har ka ba diyar ta ƙwarai mun yaba. Na ji matasan garin mu kai ka ba sa ayyuka. Allah ya ƙara lafiya Hajji Abdallah. A wuri na makiyanka ka sha la haula. Keken taken ka ne, ƙoƙari halin ka ne, sirrin kai lahu ne. Ka zamtar mai gwanin daka Alhaji Keke. Wanki kake ka da duka sauran makiyanka.
Abdul Keke ka zama gwani uban maza, shi mai taimako ga al'umma ne gaba ɗaya.
To ina in yara ku furfuto, har samari kuma ku marmatso, mata iyaye sai ku furfuto. Tun daga keken namu ya fito, madugu mai share hawayenmu, mai share hawayenmu, da ubanmu maganin kukanmu, maganin. Na faɗa ku ji ni na ƙara keke zan faɗa, ya baka ci da sha malam har da man gyaɗa, sutura gida da mota sai na jaddada.
Abdul Keke ka zama gwani uban maza, shi mai taimako ga